محمد بأعلى الأصوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أصحاب الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على الأرواح التي حلت بساحته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rana ta biyu a wannan majalisi na aza wannan shekara ta 1444, za mu ɗora inda muka kwana jiya dangane da ainihin menene matun asali ko asasi da ya haifar da ita wannan waƙi'a ta Karbala. Me ya sanya muke taruwa muna koke-koke da jaji kuma abin ya ƙi wucewa sama da shekara 1000, amma abin ya ƙi wucewa kuma duk duniya, kuma sai zama ba abin yana yin baya ba ne, yana ci gaba ne kusan ko'ina. To shi dai abin da ke cikin wasu daga cikin darussa na waƙen Imam Hussein alayhi salam, akwai darasosi masu yawan gaske, amma dunkulallen darasin da ke ciki shine magana akan zalunci da adalci. Shine abin da yake ciki. Ga wani sunansa azzalimi, ga wani sunansa mazalumi. Shine babban darasin da yake cikin darasin Imam Hussein alayhi salam. Na akwai darussa da yawa ta janibin shi Imam Hussein alayhi salam. Shi kuma yana cewa bai fito ne ba domin shishigi ko don neman raba kan al'umma ko don wani dalili. Ya fito ne littalabi fi islahi ummati jaddi, haka ya faɗa. Na fito ne domin neman gyara a cikin al'ummar kakana, wadda a wannan lokacin ta zama abin da ta zama, wanda ya kamata a ce duk mun bibiyi wannan. Menene al'umma annabi ta zama ka wannan lokaci, ya ta zama, wani hali al'ummar nan ta shiga kamun Imam Hussein ya yunkura. In yanayi ya ba da, in lokaci ya ba da, insha Allah za mu tattaɓo wa'annan ɓangarori ɗin domin mutane su ji menene. To amma tashin farko ya kamata mu san cewa ita gaba ta gidan ta gidan Banu Umayya, wanda su ne suka yi wannan aika-aika ɗin, tsohuwar gaba ce tun kamun zuwan musulunci. Wata gaba ce tun kamun zuwan musulunci, wato tun lokacin jahiliya. Kasantuwar gidan su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashim su ne suke kula da ɗakin Allah, su ne kuma suke shugabanni a Maka, su suke faɗa ana ji. Saboda haka sai zama na sauran ƙabilu ko gidaje, inda ƙabila guda ce, Quraysh ƙabila guda ce, ƙatuwar ƙabila da gidaje daban-daban, inda yake akwai gidan Banu Makhzum, akwai gidan Banu Umayya, akwai gidan Banu Hashim, akwai gidan Banu Zuhra, akwai gidan Banu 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 ga suna. To su gidan Banu Hashim su suka yi fice a wajen jagoranci, kuma su ne wato ainihin tsantsa na jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Su ne suka gaji kula da ɗakin Ka'aba wadda kakansu ya gina, su ne suke kula da baƙi, su ne suke kula da aikin hajji.
Irin wancan wanda suka bibbirkita hajjin Ibrahim alayhi salam tsaftataccen haji ne bisa tauhidi, amma an bibbirkita. To bibbirkitaccen ma dai su suke cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi daidai, ga yadda za a gyara sauransu. To wannan ya ba su Banu Umayya ɗaukaka, wannan bai ya ba su ɗaukaka. Su Banu Umayya, shi asalin Umayya ɗin shi ba Balarabe ba ne ba, sabin nan shi Umayya shi bawa ne na Abdushams. Abdushams Bakwarai ne, Bakwarai ne tsantsa. To amma kuma yana da bawa sunansa Umayya. Shi wannan Umayyan asalin su mutanen Rum ne. Rum ta wannan lokacin ba ta da nisa da ƙasashen Laraba, ita ce Siriya a wannan lokacin, domin nan ne sansanin Byzantine yake. Byzantine ita ce kamar daular Turkiya a wancan lokaci din, wanda yake kaman abin da kai to Byzantine kaman daular Turkiya din kenan, wadda kuma ta samo asasanta ne daga Roma. Rome dai wadda aka sani ta yanzu ta Italiya. To Rome ɗin nan, to ita wannan daula ta Byzantine ita ce ta yi reshe da abin nan zuwa Syria, sai ana cewa Rome saboda mutanen da ke wurin Romawa ne, Turawa ma'ana, ya ce daular Rome ma'ana daular da Romawa suke kula da ita, amma ƙasar Larabawa ce asalinta, duk da ke akwai tarihin ƙabilu daban-daban da suka zauna ƙasa ɗin. To daga nan ne aka zo da shi a matsayin bawa, shikenan kuma aka yi tabanninsa. Tabanni shine aka maida shi ɗa. Al'adar Larabawa sai mutum ya fito cikin ƙabilarsu ya ɗaga hannun wani ya ce mashi wannan daga yau, alhali sai yau shi kasuwa ko kuma ba shi aka yi ko ciwo shi wajen yaƙi, sai ce wannan daga yau ya zama ɗana, yana da hukuncin ɗa, saboda haka shikenan ya zama ɗan, sai a riƙa cewa na ɗan wani. Sai ana cewa Umayya bin Abdishams, Umayya ɗan Abdishams shine asalin abin nan. To sai zama na wannan gidan ya bunƙasa, shi ma ya girma. To sai a kwana a tashi yau da gobe sai na ganin an tsire masa, tunda in shekaru suka aka daɗe asali ma yakan narke. So su asalin su ya narke sun kamar yanzu misali muna da sharifai da yawa, sharifai suna nan cikin mu, amma da ba haka suke ban ka koma asalin su dukkan su Larabawa ne, saboda jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, jajjaye ne, Larabawa ne. Amma yau da gobe da cuɗanya sun saje da mu, mun zama bai ɗaya da su saboda abinci da wurin zama da yanayi. To su ma abin da ya faru da shi kenan, daga Bature zuwa Balarabe, zuri'an da komai sun zama Laraba, kuma dan gidan babban gida, daga babban gida. Wannan zaman sa a babban gidan shi ya ba shi tinƙaho na jin cewa yana ja da sauran gidaje, saboda tafiya ta yi tafiya har an mance baya. To wannan sai sanya su Banu Umayya suna da haushin Banu Hashim saboda ɗaukakar su, da su da Banu Makhzum sun fi tsanani, wanda gidansu Abu Jahal kenan su kuma, amma duk cikin su Qurayshawa ne. To shikenan kama kama ana nan ana nan kuma har lokacin da Allah ta'ala ya so ya tashi manzansa sallallahu alaihi wa alihi, sai ya zaɓi manzan nan daga gidan Banu Hashim ya ba shi annabta. To fa shine sai hankalin su ya tashi, kiyama su ta tsaya cewa to ya za su sai sun ga bayan gidan da shi yasa Abu Sufyan yayi suna ƙwarai wurin gaba da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mohsin, bari mu gama sannan zauna. Shi yasa suka yi shuhura, yayi shuhura dukkan wani bakin cikin da aka samu annabi, to Abu Sufyan ya jagorance shi. Duk wani takaicin da manzon Allah ya fuskanta da damuwar da ya samu, to Abu Sufyan ya jagoranta. Su Abu Jahal ne mataimaka, su Utuba, su Shaiba da sauransu, duk gidajensu daban-daban, duk cikin su Qurayshawa. A gurguje shine wannan abin da ya faru. Saboda haka ne kowanne da ke ganin cewa to ga ɗaukaka ta zo, amma ba a wajensu ba, ya za a yi wannan ɗaukakan a gabayanta? Aka kai aka kawo dai abu ba zai yiwu ba. Wasu suka cewa to abin da ya kamata shine bari su shiga cikin abun.
Sai su zama ɓangaren abun, daga baya sai sannayi. Shine fa abin da ya faru. Kuma wasu sun yi wannan da gangan bisa masaniya, sun san me suke yi, sun san kuma me suke so, kuma abin da ya faru kenan. Saboda sai suka shiga a ciki, suka kuɗi a cikin addinin musulunci, amma da niyan cewa wannan matsayi na sarautar Makka to kada ya kubuce musu, ko watan wata rana sai sun dawo da girmansu da matsayinsu. Shine abin da ya faru. To shine bayan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya isar da sakonninsa, kuma sun bashi wahala, yayi hijira, Allah ya bashi nasara, ya shigo Makka cikin nasara, yayi fatahu Makka. Kuma su ma aka ɗan yanka musu wani tsagi na girma, ba a bar su haka nan ba. Na farko dai an yafe musu duk abin da suka yi, duk an yayyafe, an yayyafe, annabi duk ya yafe musu. Ya ce izhabu, me kuke tsammanin zan muku? Don duk sun ɗora hannayensu akan wuyansu, duk sun ɗora hannunsu akan wuyansu. Me kuke tsammanin zan muku? Suka ce khairan, alhairi ya kai ahun karim ibn abin karim. Ya ce izhabu fa antum mutlaqa. Duk abin da suka yi ma annabi na kashe masa dangi da cutarwa da sauran sauran, duk annabi ya ce an yafe muku, da aka yafe musu. Wani suna ganin a ce an yafe an gaza, kamar gazawa ce an yafe. Ko wani wanda ya min wannan magana, wani me yasa ko me aka ce na yafe? To ba addini muke ba, addini muke, kuma haka ya koya mana. Allah ta'ala na cewa fa'fu wasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Ku yi rangwami, ku yi sassabci, ku yi rangwami, ba kwa son ku Allah ya yafe muku? Ma'ana in ka yafe Allah zai yafe maka kai ma, ko shine ma'anan wannan. Fa'fu wasfahu ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum. Ku yi rangwame, ku yi sassabci, ba kwa son ku Allah ya yafe muku, ko? To kuma kaga dai kowa komai akwai koyi, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. To shi wani kawai abin ya mai bai ji daɗin wannan ba, dan me za a ce an yafe? Ba kamata a ce an yafe ba, saboda yafiyan nan su a bari su dan barje gumin su, ko dan su dan huce takaicin su, ko dan kwanuka su ma su dan abin nan, su ba da haushi su ma ce a ba buƙata, ai ba buƙata. Wata mata, Imamu Ali na dawa daga Siffin, sai wata mata ta tsare shi, ta sussurfa masa zagi, ta zazzage shi, ta zazzage shi, ya tsaya yana sauraron ta. Sai wani ya jawo takobi sha, ya ce me za ka yi? Sare mata kai, ba ka jin abin da ke faɗa a Amirul Mu'minina? Ya ce ta an yi ta zaga, ni ta zaga, in na ga dama in rama, in na ga dama in ce na yafe, kuma na yafe mata.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ba ce akwai makwaikwaya ba? To ha shine kwaikwayon ai shine kwaikwayon. To sannan kuma wani abu na uku shine, duk wanda ya cutar da kai, ko da magana ko da aiki ko da wani irin ma siga ya cutar da kai, to ba zai samu yafiyar wannan cutarwa ba ma daman kai baka yafe masa ba, kuma yana iya shiga wuta saboda wannan. To ni kuma ni a nawa iyakan abin nan ɗina yadda na abin nan shine ba na son wani ya shiga wuta saboda ni. Ni ba na son wani ya shiga wuta dalili na saboda ya cuce ni. In na ce mashi na yafe masa, can ya je ya samu wani abin da zai kai shi ba dainawa ba, ko falura ba. In halinsa ne je can ya nemi wani abin da zai shigar da shi, amma ba ta ɓangare na ba. Ni ba zan taimaka ma wani ya shiga wuta ba insha Allah.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
In wannan gazawa ce to na gaza, in dai gazawa ce to lalle na gaza, kuma ba san yadda zan yi in yadda ba gazawa ba, ba san yadda zan yi wani abu wanda ba wannan ba kuma, ko na ce na yi din cikin zuciyata ba gaskiya ba ne, ko ba lura ba. Ba na son wani ya shiga dalili na wani ya shiga wuta. To sannan ina son Allah ya yafe mani, ni ma na laifuka. Sannan kuma ina kwaikwayon annabi ta wannan gefen da Imamu Ali alaihi wasalam. To.
To me gazawa a ciki? To shi ne ala iyalin ku ya kuɗi na shigo da wata magana da kila ba mahallinta ba ne, amma dai to shi ne wannan. To sai zamana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bunƙasa da wannan sako, mutane na ta karɓa, suna ta karɓa, suna ta karɓa. To shikenan dai har dai sako ya kai. Kwanan da muka yi gadir, da muka yi zaman gadir, muka yi bayani akan menene ma'anan gadir. Shine ma'anan shi cewa tabbatar da Imamu Ali a matsayin shine halifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah mubasharatan. Mubasharatan shine zai zama ya jagoranci addinin musulunci da al'ummar musulmi mubasharatan. Manzon Allah na tafiya ga halifansa. Ba mu ce su wa'ancan ba halifofi ba ne, halifofi ne, amma halifan Allah da annabi Ali da 'ya'yansa, halifan mutane kuma fa, halifofin mutane kuma fa, yawwa su kuma suna nan. Saboda duk cikin su halifofi ne, halifofin Allah da annabi da halifofin mutane. To waye ba halifa ba ciki? Duk halifa ake ce musu. To akwai halifofin da mutane suka yi ma kansu, akwai halifofin da Allah da annabi ya tsara ma mutane su bi. To shi Imamu Ali shine khalifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin al'ummarsa, ga wayanda suka yadda, wayanda suka yadda. Wanda ba su yadda ba kuma suna iya kama halifofin mutane. An je lahira mutum ya gane ko haka ne ko ba haka ba ne. Mutum ya ga inda kibiyar ta sa gaba. To haka aka yi ta tafiya, sai aka manzo Allah ya kafa, ya ayyana khalifa. Waɗansu suka ce ba su yarda ba, ba su faɗa da baki na. Akwai wanda suka yi kuskus a gefe cewa wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Amma akwai wanda suka sun ana cikin hidiman naɗi ɗin da mubaya'a da sauransu, aka ce wanda mu ya zo ya wuce haka, sai suka ce ina ma wannan daman ne yake shine shugabanmu ba Ali ba. To shine aka gaya manzo Allah ya ce Allahu akbar. Lokacin da na je abin nan Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, na ga a cikin ɓangaren al'umma ta wasu na damo na gaba suna biye da shi, ashe su ne wa'annan, shine shugaban su. To kaga wanda ka bi nan shine shugaban ka gobe kiyama, wanda ka bi nan shine gobe kiyama. Suka ce ina ma damo ne shugaban su. Manzo Allah ya ce a wurin Isra'i da Mi'raji ya ga damo yana jagoranta wani ɓangaren al'ummarsa. Yi ta mamaki, sai yanzu gashi abin ya bayyana. Ashe kaga wanda ka bi gobe kiyama shi zaka tashi ƙarƙashin sa, kuma shi zai jagorance ka. Damon nan ina zai kai su? Oho. To akwai ko dama mai da yawa yanzu ko? Jam'in damo nawa ke? Dama ne? Ko? Akwai dama ne, kuma ana biye da dama ne. Eh, ana biye da dama ne a addinance da siyasance da gwamnatance, ana biye da dama ne. Sai ranar lahira. Wata hasabuna hayyanan wa huwa inda Allah azim. Mutane na ganin abin da sauƙi, amma babba ne wurin Allah. To shine. To aka gama naɗi, kowa yi mubaya'a, ba wanda bai sa hannu cikin na annabi ba. Ya ce ya yarda da abin da annabi ya yi. Manzo Allah yana cewa fa man nakasa fa inna ma yakufu ala nafsi, wanda ya warware ya warware dan kansa, wanda ya warware ya warware dan kansa. Haka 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 kwana uku jere. Bayan an gama, mata ma sun yi mubaya'a, tunda akwai mata cikin tafiya ɗin, su ma sun yi mubaya'a ta hanyar samun ruwa a cikin masaki, za mu ce a wancan lokacin, ko mu ce ko kwantena ko mene ne wanda ke ɗiban ruwa, bokiti ne, ƙwarya ce, kwano ne, mai daidai ruwa mai yawa, aka zuba za'afaran a ciki yana kamshi. Aka ce mata su yi mubaya'a, suka tsotsoma hannayensu a ciki. Bayan sun gama aka kawo mai Imam Ali ya tsoma hannunsa, ma'ana ya karɓi mubaya'ansu. Ku shine abin da ya faru. Aka dawo kwana 70 da yan kai zuwa 80, manzo Allah ya wafati. Me ya kamata idan manzo Allah ya wafati? Sai a koma wurin halifa ko? Yawwa, halifan annabi wanda ya nada kowa kuma yi mubaya'a. Amma me ya faru?
Lokacin da Imam Ali ke ƙoƙarin kimtsa manzon Allah a yi masa jana'iza, su kuma lokacin sun tafi Saqifa suna zaɓen halifa. Sun tafi Saqifa tun da dama abu an shirya tsakanin da wane da wane da wane, wanda sadda ma manzon Allah ke dawowa daga wannan tafiya sun fake su nan, ya dawo daga wata tafiya sun fake za su farma annabi su kado shi. Sadda ya bi ta Aqaba ya ce musu ta ina za ku bi, ku bi ta nan kwari, wannan su bi ta nan, wannan su bi ta nan, ya ce shi ta nan zai bi, sai ya hau kan tsauni hanya cikin dutse ya ce Aqaba. To sai wasu mutane su 10 da wane da wane da wane da wane da wane, sunayen suna rubuce a cikin Muhalla na Ibn Hazm al-Andalus da wasu littattafan, da wane da wane da wane da wane radiyallahu anhum, suka sa takunkumi suka rurrufe bakunan su, suka yi huni ake cewa ko irin nadin nan na buzaye wanda ake rufe komai sai idanu, ga farin wata, suka lallaba bayan manzon Allah za su kado. Manzon Allah ce ma Huzaifa, duba ka ga suwa ne da Ammar bin Yasir, wannan na ja wannan na korawa. Sai ya bi su suka zuba a guje. Ya da manzon Allah ce suwa ne? Ce na di gane tago wani da wani, kuma na ji sautin wani da wani. Shi ya gano su, ya gano su, ya ga gano su wanda suka yi niyan abin nan. Wahamu bi ma lam yanalu. Karkashin wannan ayan ka duba manyan tafsirai zaka samu bayani, in ba su share ba, in ba su share sunayen ba, don su ne manya kuma da su ake ci. Illa dai labarin baya da daɗi, baya da daɗi. To labarin bai da daɗi, zai so samu al'ummar musulmi da yawan gaske, tunda ba karatu suke ba kuma ba bincike suke ba kuma suna son adalci ba ne. Tunda haka suka gada sai a tafi akan gado, shikenan. Aka muka suka iyayenmu, shikenan a tafi akan gado. To shikenan wa'annan ba su samu yadda suke so ba har lokacin da manzo Allah ya zo ya kwanta ya wafati. Kamun ya wafatin ya ce a bashi takarda, ku bani takarda in rubuta muku abin da ba za ku bata ba har abada. To sun san me zai rubuta. Ɗaya daga cikin wayannan gwaraza yana cewa laqad kana fi qawlihi zirwun min alqawli, fi amrihi zirwun min alqawli. A cikin zantukansa, a cikin al'amuransa akwai wasu ƴan tsirarin maganganun da ya kan yi game da Ali. Ƙarshe da ya ce na san me zai rubuta, yana so ya tabbatar mana maganar da ya a Gadir Hum na naɗa Ali shine ke so yanzu ya tabbatar mana fama na atuhu, na hana shi, ni na hana. Yana nan rubuci. Laqad kana lahu fi amrihi zirwun min alqawli, yana nan rubuci, ni na hana. Sannan kuma suka je suka yi yarjejeniya da Banu Aslam, tunda suka manzan Allah baya da lafiya sai suka je Banu Aslam. Banu Aslam wata kabila ce kakkarfa wadda ta gagara daidai wannan lokacin, ta gagara aka yi ta gagara. Sai manzan Allah ya aika Imamu Ali ce jagoranci jama'a a je a musulunta, a shigo da ita cikin da'a. Imamu Ali yayi tana kudu, kaman tana kudancin Madina misali. Sai Imamu Ali ya yamma, yayi tafiya mai nisan gaske, sannan sai ya karya yayi kudu, sannan sai ya yi gabas, sai ya rutsa da ita, ya bullo mata ta yamma daidai lokacin asuba. Wal adiyata dabaha, an ce akan wannan ta sauka. Wal adiyata dabaha, dawakai masu gudu suna fitar da ƙara a cikin kirazansu, duk akan wannan ne ta sauka. Wannan wal muriya ta qadaha, ko akwai muriya ta qadaha ayan, wato masu hasa wuta wanda kofatan suke hada dutse da dutse ya fitar da kyallin wuta saboda gudu. Da akan wannan ne Allah ya rantsuwa da wayannan dawakan, maharan wannan dawakan da suka kai wannan harin da asuba. To su wannan Banu Aslam ne sai zama na kashi ɗaya sun watse, kashi ɗaya kuma an kamo su a matsayin bayi, kashi ɗaya kuma an gama da su, shikenan kaso uku kenan. Shikenan sai manzo Allah na kwanci bai da lafiya, sai aka je aka tattauna da Banu Aslam. Dama sun ji haushin abin da aka yi masu tunda an fi ƙarfin su yanzu. To shine mutumin jagoran wannan abun, mu ce masa juyin mulki, jagoran juyin mulki gidan annabi.
Lokacin da ake ƙoƙarin zaɓen halifa, sai su Banu Aslam suka shigo garin Madina ɗauke da makamai, dandazansu suka cika Madina ta inda ya zama na kowane lungu ya cika da jama'ansu. To shine wannan mutum yake cewa falan ma ra'aitu Aslam ayqantu bin nasr. Ko da na ga Banu Aslam sun cika gari sai na tabbata mun yi nasara. Sun yi nasara, sun juyi abin da manzo Allah ya tsara. To shine aka yi da za a yi shi Imam Ali ya zo ya yi mubaya'a, ya ce shi ba zai yi mubaya'a ba, shi bai yi mubaya'a ba. Sai da Fatima salamu alaiha har ta bar duniya ba ta yi mubaya'a ba. Wasu ba'alin sahabbai har suka bar duniya ba su yi mubaya'a ba. Da yawa suka taru ma gidan Imam Ali wajen su 80 da wani abu suka ƙi mubaya'a din. Ƙarshe aka kai farmaki gidan, abin da ya sanya ita sai da Fatima ta tsayu akan cewa ba za a shiga gidan ba. Aka banka kyauran akwai kusa yadda keta a ƙirji a wajen awaza ta kari, tana da ƙaramin ciki na Muhsin wanda manzo Allah ya ce mashi Muhsin tun kama a haife shi, ta bare Muhsin din, ya zama kuma shine mahaɗan ajalinta kuma daga wannan ciwon ba ta tashi ba. To abubuwa dai da yawa suka faru, suna nan suna tsatsarawa, suna nan suna tsatsarawa, suna nan suna tsatsarawa, har lokacin da aka gama abin da aka yi jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma khalifa aka zo aka yi masa, mutane suka ta zuwa suna mubaya'a. Sayyida ta sa hijabinta a wannan lokacin kamun wafatinta, ta hau abun hawa tana zagayen gari gida-gida tana cewa ya za ku yi haka, kwanan nan fa baba ya ce ga yadda za a yi, ya kuka yi haka? Kowa ya buɗe gida ya leko sai ya ce ya yar manzan Allah, da jiya kika zo kamun mu yi mubaya'a da mun mijinki shi fi cancanta, amma yanzu mun riga mu yi baya, ku yi haƙuri. Haka ta koma gida. To shikenan sai ta koma gida, daga nan kuma sai ajali ya zo ya sauka, sai kuma shikenan ita ma ta zama bata. To bayan bata din ne aka je aka jawo Imam Ali da ƙarfin tuwo. Ibn Qutayba Ad-Dainuri da littafai daban-daban duk sun tabbatar da wannan, cewa an ɗauro shi da igiya a wata riwaya, wata riwaya rawaninsa aka ɗaura hannayensa da shi aka jawo shi yadda ake jan akuya, aka kawo shi a fada aka yada shi cewa shi ma sai mu baya, ya ce shi ba zai mu baya ba. Aka kama hannun shi, dunkule hannun, aka goga bisa hannun alifan mutane, shi kenan aka ce ai yayi mu baya, ko sake shi. Wannan shine abin da ya faru, shine abin da ya faru. To da yake shi juyin mulkin yadda aka tsara shi sai zan ba haka ya gudana ba. Abin da aka tsara shi ne daga wani sai wani sai wani, wani ne na farko sai wani. Shi sanya wurin mubaya'a din ana cewa abin nan ku yi mubaya'a ga wani ko wani. Wanda suka yi karatu sun san wannan. In kana faɗin suna sai a ce kana zagin sahabbai. Mun rufe zagin sa, an daina zagin sahabban. Haka suke cewa ana zagin sahabbai. In ka faɗi suna sai a ce kana zagin sahabbai. To da wane da wane, je cikin karatu ka gani haka ne ko ba haka ba ne. Da wane da wane da wane su ne manya cikin ku plot din, wayannan su ne manya. To amma shi yasa zaka wurin mubaya din sai a ce ko ku mubaya da wani ko ku mubaya da wani. Sai guda ya ce ya za a ce ai mubaya da wani alhali wani na nan? Sai maza miƙa hannunsa, sai saura suka miƙa hannunsu. To wani da aka fara ambato da farko shi aka so ya zama shine na farko, na farkon ya zama shine na biyu, sai na biyu ya zama shine na uku. Haka aka tsara. To sai abin bai ma na biyun daɗi ba, saboda ka sai faɗa hannun wanda ya kamata ya zama na biyu sai ya zama shine na ɗaya. Ko ba lura ba? To shi ma dai haka aka yi. An ce shinkafa bera aka bashi da shi da likitansa suka ci, da dare suka rasu. Kamun safe gawarsu ta yi ta canza, ta yi wani iri, ta yi wata kala da saboda sun ci guba, kuma cikin daren aka rufe su. Da shi da likitansa shinkafa bera aka ba su, kuma ɗan takara ɗaya ne ya ba da shinkafa bera. Ya ci nan ya rasu ran nan bayan sallar magariba, da dare aka rufe shi wajen mu ce 11 dare ko wajen dare ya tsala aka rufe shi, kafin gari ya waye a rufe shi. Shi kuma wannan wanda ya kamata ya zama shine na ɗayan, Sannan wannan da ya tafi yanzu sai zama shi kuma yanzu yana kwamanda, an naɗa shi babban kwamanda na wata runduna. To shi ma can aka bi shi aka kaso shi. Shikenan sai na uku ya komo, shine yanzu na biyu. To amma abin da zai baka mamaki, da suka hana annabi ya rubuta takarda, su sun rubuta, su sun rubuta. Sai zama na shi wannan da aka tabbatar da shi a matsayin khalifan mutane, da zai bar duniya sai ya kirawo sakatarensa, shi ma ya yi halifanci din, shi ma ya yi halifanci. Sai shi ne sakataren shi, sannan shi ke masa rubuce-rubuce. Sai ce masa rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce wannan shi ne ranar farko ta barin duniya, wannan ranar ƙarshe ta barin duniya, ranar farko ta sauka lahira. Saboda haka ka rubuta. Sannan kuma ban taƙaita ba, na yi bakin ƙoƙari na, na bar maku. Kamun ya ce wani sai ya suma. Aka jira, aka ji can sai ya farfado. Sai ce me ka rubuta? Sai ce na ce wannan shine ranan wani na barin duniya, kuma ranan farkon sa na sauka lahira, kuma na ban takaita ƙoƙari na ba, na zaɓo maku wane ya zama shine jagoran. Sai cewa ka rubuta? Sai ce wane, sai an ɓaci sunansa. Sai ce aka ka sani? Ya ce na san baka tsallake shi. Sai ya tabbatar mashi da wannan. To tun daga wannan plan ɗin da suka yi wannan plan ɗin kuma ya birkice a tsakankaninsu, to ba ƙara zama lafiya ba. Saboda haka saƙifa wannan haɗuwa ita ta haifar da abin da ya faru a Karbala. Shi yasa na ɗauko muku wannan tarihi. Shi ya faru. Saboda haka shi ma sai ajalin sai ya sauka, aka samu wani ya soke shi da wuƙa, ana ce mashi Abu Lu'lu'a, wasu na ce mashi Almajusi, Abu Lu'lu'atul mu'min, mumini ne, dan Shi'a ne, ba su son su faɗa ne. Sai suka ce ba maju saboda mutumin Iran ne, mutumin Iran ne amma bawa ne, kuma yana goyon bayan Imamu Ali, saboda haka yana tare da rundunar Imamu Ali alayhi salam. Abubuwan da aka yi masa da Fatima ya ƙona masa rai, bai san yadda zai yi ba, tunda shi ba ɗa ba ne da zai ke da ra'ayi da zai faɗa a saurare shi. Za ka sai ɗauki matakin bari ya gama da wanda suka yi, tunda ya san wa suka yi kisa. Abu Lu'lu'a, sai suna ce Abu Lu'lu'a al-Majusi, haka suke ce mishi, amma ba haka ba ne. An lura. To shi ma da zai bar duniya ya ga cewa lalle ba zai tashi ba, sai ya kirawo mutane kamar mutum shida, ya ce to in na mutu cikin ku shidan nan a zaɓi ɗaya, ɗaya ya zama shi ne zai jagoranci mutane. To shi kenan, to shi kenan, haka aka daidaita, haka aka daidaita. Kuma abin da ya faru kenan. Daga ciki akwai Imamu Ali, akwai Usman bin Affan, akwai wannan Abdurrahman bin Auf, akwai ga su su shida dai aka ya tsara su. To shi kenan, ƙarshe dai ƙuri'a ta faɗa hannun Usman. Shi Ali ya tashi a tutar babu, shi kenan. Yaje ta haƙuri shekara 30, yana haƙuri shekara 30. An tambaye shi wannan mai barin gadon cewa wai shin wai me Ali maku kuka hana shi wannan kujera? Ya ce ba zai taɓa yiwuwa annabta da jagoranci ya haɗu gidan annabi ba, sai dai ku riƙe imamanci, sarauta ko muna wani gida. Ya ce ba za mu so, yana na rubuce shi ma, ba za mu so jagoranci da saboda ita annabtan tana da harshe guda biyu: harshe guda na irshadi, shirye da mutane da dora su akan daidai; harshe guda na amr bil ma'ruf da anil munkari, sawa da hanawa. To sawa da hanawan shi Qurayshawa suka gani a matsayin haƙƙin su wanda aka tashe su akai aka ƙwace, aka hada da irshadi. Annabi ya zo da irshadi da amr bil ma'ruf da anil munkari da irshadin mutane. Saboda haka yanzu tunda ya ƙwace masu sawa da hanawa, ya hada da annabta da irshadi, to yanzu dole su raba gida biyu, su kwaci sawa da hanawa, su bar irshadi. Kuma abin da ya faru kenan, sai suka bar ilimi da irshadi a hannun Imamu Ali da jama'ansa, su kuma suka kwaci sawa da hanawa. To shi ƙarshe dai aka zo abu ya karata da rigingimu. Khalifa na uku na jama'a Mutane suka yi tawaye saboda zalunci ya ishe su. Wasu Misrawa suka zo suka yi bore, aka taru dai, shikenan mai kama kama dai aka kashe halifa. To shikenan sai kuma ba kowa kuma sai Imamu Ali. Aka yi dandazo, aka ce aka je gidan Imamu Ali, aka ce lalle shi zai jagoranci, shi zai ce a shi ba zai, ku je ku yi ta yi, ku je ku na ba ku shawara. Suka ce ai labudda. Ya ce to ba dai nan gida ba, sai dai mu tafi masallaci. Aka je masallaci, kowa ya mubaya, kuma ya faɗi sharuɗa, ya ce zai maido sunna annabi yadda take, zai kuma daidaita baitul mali, zai tsara baitul mali, zai yi kaza, zai yi kaza, ya faɗi abubuwa. To da yake an daɗe shekara kusan 30 ana cancanza sunna annabin ba. Rannan da ya sa aka yi shela, ya ce sallan tarawihi kowa ya yi gida, shine sunna annabi. Mudun nabi a dawo da shi yadda na annabi yake. Mudun annabi in aka auna yakan yi sa'i 5, sai suka rage sai koma sa'i 4, wanda kuma na jin har yanzu abin da ake kenan sa'i 4. Asalin mudun annabi mudu 5 yake yi, yace zai mai da asalin mudun annabi yadda yake. Kawai da wani sai ya zaro takobi, wa sunnata umara, za a canza sunnar Umar. Sai Imam Ali ce mai da takobin kai, mai da ce a bashi yadda yake, a tafi haka. To daga nan aka fara fuskantar tirjiya. To daga nan kuma har kisa ya zo. Mu'awiya ya yi abin da duk ya iya yi, sai da aka ga bayan Imamu Ali. Sai Mu'awiya ya kama. To tunda Mu'awiya ya kama, sai ya zama na ana zagin Imamu Ali akan mimbari ƙarara, sama da mimbarin Juma'a, masallacin Juma'a, ma'ana masallacin Juma'a sama da 100,000 a faɗin abin nan ƙasan musulmi. Domin faɗin ƙasan musulmin ta fara tun daga Madina, ko mu ce tun daga Kufa, tun da shi ma Mali ya mai da abin nan sansaninsa a can, headquarters a can kusa da Mu'awiya, idan ya riƙa ganin abin da ke gudana. Tun daga nan har abin da ya kai ƙarshen tekun Mediterranean, Libya da Morocco, duk ƙasashen ƙasar musulmi ce. Tun daga nan har abin da ya kai Chechnya da wannan yankin na Caucasus, duka ƙasar musulmi ce. Tun daga nan har abin da ya kai Kabul da Pakistan, dukkan su ƙasar musulmi ce a wancan lokaci. Faɗin baki ɗaya khalifa ɗaya ne. Ko ba? To shine abin da ya faru kenan. Sai zama na shi Mu'awiya sai karɓi ragama a hannunsa. To sai zama kowane mimbari Juma'a ba ta cika sai an zagi Imamu Ali, sai an yi zagi. Shekara 40 haka mutane suka girma akan wannan. Ya rubuta hadisai, aka samar da hadisai ƙirƙirarru na ƙarya dubun dubata, aka shigar da su a cikin addinin musulunci, har yanzu kuma ana ta ibada da su, wal iyadu billahi. Duk wannan duk na tsallake muku abubuwan da suka faru, irin su Siffin, irin su Nahrawan da sauransu da sauransu, yaƙe-yaƙen da aka yi. Shikenan da suka ga bayan Imam Ali, Banu Umayya suka kama, suka yi ta tayi, suka yi ta tayi, suka yi wata dubu ko suna mulki. Sannan bayan sun binnan Marwan al-Himar shine ƙarshen halifofinsu, shi kuma aka zo aka rutsa da shi, aka shi Banu Abbas suka zo suka karɓa. Banu Abbas suka zo suka karɓa, abu ya ƙara muni irin na Banu Umayya. To a cikin mulkin Banu Umayya kamun ya ƙare, a nan ne Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ga abubuwan sun yawa, barnar ta yawa, an bar musulunci, an bar addini, an shigo da matsaloli, an canza aƙidan mutane, an ba mutane dama su yi sharholiya, su yi abin da suka ga dama. In mutum ya samu littafin da ake ce al'aghani na wani Isfahani, Abul Farj al-Isfahani, mutum ya sami kitab al-aghani to zai ga abin da aka yi. Wannan littafin ba wani dagaci ko mai unguwa da sunan musulunci wanda bai ɗauko tarihinsa da rayuwarsa ba, da sharholiyar da ake, da kaɗe-kaɗe, da waƙe-waƙe, da shaye-shaye, da fasikanci, da duk abin da ake ya ɗauko baki da ya rubuta. An sakan mutane riga da zama suna abin da suka ga dama. Saboda Imam Hussein ce shi ba zai bar wannan al'amari din ba. Dama Imam Hassan alayhi salam bayan wafatin, bayan shahadan Imam Ali, shi ma sun bashi wahala.
Shi ma har ma suka nemi su kai suka kutsa ciki, Muawiya sa aka kutsa cikin rundunan Imam Hassan alaihi salam, ya samar da mutanensa a cikin runduna din. Ka san bayo aka fara kutse ba, suka kutsa mutanensu har suka sare shi da barandami ga cinya, har ta tabo kashi, har barandami ya tabo kashin cinya. Aka ɗauke shi aka yi su gidan su Mukhtar Sakafi, yayi jinya a wajen. Wannan abin ne ya so samu shi Mukhtar rai. To shine dan abin da ya hada su da abin aka kama shi aka je aka tsare, ba a sako shi ba sai bayan Karbala. Ko da ya fito labari ya canza, shine ya tashi ya ɗauki fansa. To wannan kenan a gurguje a takeice. Imam Hassan ya tsira da kyar, ƙarshe ma dai aka ce ya bar sarauta din, aka yi kulle-kulle duk suna nan. Da lokaci da mun sha karatu, da mun sha karatu. Amma ba muna karatun nan ne don muna jin daɗin abin da muke faɗa ba, saboda abin da ya shafi addinin musulunci. Muna faɗa ne domin mu gyara tafiyar mu ta addini, mu gyara itikadin mu, mu gyara addinin mu, mu gyara wato ainihin, dan ba zai yiwu ga zama kana son ma ja'ala Allahu lirajulin fi qalbayni min jawfihi. Allah bai saka zuciya guda biyu cikin jikin mutum ba. Wannan zuciya yana so da ita, wannan zuciya yana ƙi da ita. Ba zai yiwu da zuciya biyu ba. Kana ƙin maƙiya annabi, kana son annabi da masoyansa, ba fa zai yiwu ba. Zuciya ƙwaya ɗaya ce, in ma ta so ko ta ƙi, amma ta haɗa guda biyu lokaci guda ba fa zai yiwu ba. Allah ya kora wannan. Ko mutum ya ce a'a, Allah ya ƙaryata shi. Allah ya ce shi bai tsara haka ba, bai tsara zuciya ta zama tana son maƙiya annabi kuma tana son masoya annabi ba lokaci guda, ba fa zai yiwu ba. Sai dai ɗaya yana so, yana son annabi da iyalan gidansa, lokaci guda yana ƙin maƙiya annabi da iyalan gidansa. To wannan kam za a iya fahimta. Amma ya zama yana son maƙiya yana son masoya lokaci guda, ba fa zai yiwu ba. Wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To Imam Hussein lokacin da ya zo shi sai ce to gaskiya shi bai yarda da wannan ba, kuma ba zai yi. Dama kamun wannan lokacin manzo Allah ya yi bayanin duk abin da zai faru da Imam Hussein alaihi salam, duk abin da zai faru da shi manzo Allah ya faɗa, da kisan da za a yi masa, da inda za a rufe shi, da yadda za a yi kisan, da abin da zai faru da wanda da makoman wanda suka yi kisan, duka manzo Allah ya faɗa. Ba abin da yake ɓoye, illa dai kawai su Banu Umayya da suka ga aika aikan ya ba su ruwa shine suke ta ƙoƙari su cancanza, aka ta zuwa da maganganu kamar wanda muka faɗa jiya, a ce wato ainihin a yi cika ciki ko a cika ciki ko a yi azumin wane ne, gashi nan gashi nan. Har ma suka kirkiri wa'annan abubuwan cewa ran nan ne Allah ya tsere da annabi, ran nan ne Allah ta'ala ya ko Allah ya karɓi tuban annabi Adamu alaihi salam. Haka suke cewa ran nan ne Allah ya karɓi ranan 10 ga watan Al-Muharram, ranan da aka kashe 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam da jikokinsa. To ran nan ne Allah ya karɓi tubar annabi Adamu alaihi salam. Banda cika ciki, to kuma ga wani abu sun ƙara da shi saboda su rikita al'umman musulmi. Alhali shi annabi Adamu alaihi salam Allah ya karɓi tubansa ne a cikin watan Zulhijja. Sannan suka ce Allah ya tsere da annabi Yunus daga cikin kifi wanda ya haɗiye shi, shi kuma Allah ya tsere da shi ne a cikin Zulqa'ada. Sannan suka ce Allah ya tsere da annabi Nuhu a cikin wannan ruwa, a cikin jirgin ruwan annabi Nuhu ya tsira daga nutsewa, ya tabbata akan judi a cikin 10 ga watan Al-Muharram. Alhali kuma 10 ga watan Zulhijja ne wannan ya faru da annabi Nuhu alaihi salam. Suka ce ran nan ne Allah ya tsere da Banu Isra'ila daga Fir'auna. Annabi Musa ya keta teku suka wuce suka tsira. Shi kuma ne ya faru ne a cikin Rabiul Awwal, ko ba lura ba. To wannan kenan ya faru ne a cikin Rabiul Awwal, salamullahi alaihim ajma'in. Duk wanda muka faɗa ɗin nan amincin Allah ya tabbata gare su.
La kama yaqul ama annahu fil ashir min Muharram, ba yadda suka faɗa cewa 10 ga Muharram, ba haka ba ne. Duk wa'annan abubuwa din ranar da aka kashe zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ran nan ne Allah ya fito da Yusufu daga cikin kurkuku, alhali 3 ga wata ne na al-Muharram. Gobe kenan ku? Gobe kenan. Eh, ranar 3 ga wata ne Allah ta'ala ya tseratar da Annabi Yusuf alaihi salam. Al-yawm al-thalith min al-Muharram. Man samahu wada'a istujiba lahu, wanda Allah ya arzuta shi da azumtan gobe kuma ya roki Allah bukatunsa, Allah zai karɓa masa insha Allah. 1 ga wata je kenan, ran nan ne Allah ya karɓi addu'an Zakariya alaihi salam, rabbi habli min laka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, ka bani zuri'a daga wajenka. To ran nan ne Allah ya karɓa addu'an Annabi Zakariya. Amma duk sun ce 10 ga watan Al-Muharram ne, baki ɗayan abin nan da ya faru 10 ga watan Al-Muharram. Wanda ya azumci jiya kenan, wannan ta wuce. Wanda Allah istijaba lahu, shi ma wanda ya addu'a a wannan ya azumi ya addu'a, Allah zai karɓi, zai biya bukatansa. Wannan kenan. To muna iya takaitawa a nan da yake lokacin na ta tafiya. To tambaya, me ya sanya muke taruwa mai koke-koke? Jiya na fara ba da wannan amsa ɗin. Abin da ya sa muke taruwa muna koke-koke, muna tabamun solidarity tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da a ce manzon Allah na tare da mu a gangan jikinsa har zuwa yanzu, da wannan lokacin jimaminsa ne da damuwarsa. To shi sa muke jimami da damuwa kamar yadda manzon Allah ya nuna jimami da damuwa kamun abun ya faru. To banda haka nan kuma shine alamar soyayya, kamar da manzon Allah ke faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa ahli ahabba ilayhi min ahlihi wa itirati ahabba ilayhi min itiratihi wa dhati ahabba ilayhi min dhatihi. Ɗayan ku ba zai zama mai imanin gaskiya ba sai na zama ni ne na fi soyuwa gare shi fiye da kansa, iyalaina sun fi soyuwa fiye da iyalansa, jikokina da 'ya'yana sun fi soyuwa fiye da nasa 'ya'yan da jikokin gare shi, sannan kuma ni kaina na fi soyuwa gare shi fiye da shi kansa. Wato sai ya so ni fiye da duk wa'annan abubuwa ɗin. To lokacin da za a ce mustakamalul iman. To shi yasa muke nuna daidai gwargwadon abin da muke iya nunawa na soyayya da tazamun tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wani wuri ya ce shafa'ati li ummati man ahabba ahla baiti hum shi'ati. Ceto na ya keɓanta ne ga al'ummata ga wanda ya so iyalan gidana, wa hum shi'ati, su ne jama'ata. Wannan magoya bayan gidana, ‘'ya'yan gidana su ne shi'ata, magoya bayana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Idan mutum na son ƙarin bayani yana iya duba Mu'jamul Kabir na Tabarani da Mu'jamul Awsat na Tabarani da Nazmud Durar na Durar Sumtai, Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi. Ta yi wa mutum kila ya tattara duk irin wannan hadisin ya ce to ai duk raunana ne, ba su da ƙarfi wanda za a kafa hujja da su. To kar ka manta da ka'idan masu hadisi wanda suka ce idan akan manufa ɗaya aka samu hadisai da yawa kuma duk akan abu guda suke magana, hadisi daban-daban daban-daban daban-daban, to ko suna da rauni sun nuna abin da gaske ne, ko suna da rauni to ya ƙarfafa abu, ya ƙarfafa wannan maganar da ake, to yanzu wannan ya ƙarfafe shi. Ko mun in aka taro da wannan mai raunin da wannan mai raunin da wannan mai raunin, to suna tada magana sai ta zama mai ƙarfi. Ko ba lura ba, idan hadisi ƙwaya ɗaya ne mai rauni shine za a wurgar da shi ko a aje aiki da shi. Amma in ya zama akan abu guda raunanan hadisai, ballantana ma wannan rauna ba raunanan hadisai ba ne, an raunana su ne yawa, saboda ba a so a ji gaskiya sai aka raunana su, amma ba raunana ba ne. Akwai ingantattu, akwai kyawawa wanda kuma duk ana hukunci, ana kafa hukunci da su.
Yace kuma yarid al-hawda ahlu baiti wa man ahabbahum min ummati ka hataini sababataini. Abin nan iyalan gidana da masoyansu za su iske ni a tafkin alkausara. Sai manzo Allah ya ce ka hataini sababataini, kamar wa'annan sababa guda biyu. Sababa shine dan yatsan da ake nuni da shi, manuniya, da na dama da na hagu, sai ya jera su haka, sai ce haka za su zo da ƴaƴan gidana da masoyansu, haka za su zo su same ni a tafkin alkausara. Wayannan su ne dalilan da suka sa muke taruwa mai irin wayannan. Muna son su, muna son annabi, muna son iyalan gidan annabi, kuma muna son ceton annabi. To sai wani hadisi na cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Ba za ka iya daga kafa ranar alkiyama aka hura ƙaho kowa ya fito, to ba za ka cire kafa daga nan zuwa can ba sai an tambayi mutum abu huɗu. An umrihi fi ma afna, shekarun da ka baka ina ka karar da su, me kai ka shekara 60, 70, 80, 90 ko 40 ko da aka baka, ina me kai ka zama haka, duka molaki ka zama yadda ka zama yanzu, me kai, me kake yi, kai ka san amsar da zaka ba da. Wa an bi ma abla, shi gangan jikin wannan me molakar da shi, me tsofar da shi, ai da ba haka kake ba ko ba haka kike ba, ya aka yi duk kuka zama haka, me kuke yi kuka zama haka? Amsa tana wurin mutum. Wa an malihi fi ma anfaqa, dukiyarsa ina ya same ta, ina ya kashe ta, ina ya samu, ina ya sarrafa, shi ma amsa tana wurin mutum. Wa min ayna iktasaba, ina ya samu, ina ya kashe. Wa an hubbina ahlal baiti, sai an tambayi menene matsayin iyalan gidan annabi wajenka. Wannan ba za ka cira nan da nan ba sai an tambaye ka. Kafarka ba za ta daga zuwa nan zuwa nan ba sai an tambaye ka, duk sai ka ba da amsoshin wayannan. A wani hadisin cewa yayi man arada tawassula ilayya, wanda ke so ya zo kusa da ni, wa an yakuna lahu indi yadun ashfa'u lahu, ya zama yana da tagomashin da zan masa ceto yawmal qiyamah, ranar qiyam, fal yasil ahla baiti, ya sada zumuncin sa da iyalaina, wa yadkhulu sururu alaihim, wa yadkhulu sururu alaihim, shigan masa da farin ciki, ya sa masa farin ciki. In suna farin ciki yayi farin ciki tare da su, in suna bakin ciki yayi bakin ciki tare da su, kuma ya ƙoƙari ya sa farin ciki cikin zukatan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi. La yuhibbuna ahlal baiti illa kullu mu'min. To shikenan, ina kikketare muku littattafai wanda ga masu neman ƙarin bayani. Akwai Zakhair al-Uqba, akwai Muqatil al-Talibin, akwai Abul Faraj al-Isfahani, akwai Nabi'ul Mawadda, akwai Mu'jamul Kabir na Tabarani, akwai Mu'jamul Awsat na Tabarani, akwai Kanzul Ummal na Muttaqil Hindi, akwai Al-Jami'us Sagir na Suyuti, akwai Kanzul Ummal na Muttaqil Hindi, akwai Sawa'iqul Muhriqa na Ibn Hajar al-Haythami. Duka wa'annan littafai ne, dukkan su, duk cikan su na sunna, duk hadisan sunna ne, ba hadisin shi a ko ɗaya. Wannan kenan. La yuhibbuna ahlal bait illa mu'min taqi. Mu Ahlul Bait ba mai son mu sai mumini mai tsoron Allah, mumini mai jin tsoron Allah. Wala yabghiduna illa munafiqun shaqi, ba mai kiyayya da mu ko mai kaikai game da mu sai munafiki shaqi dan wuta, shike jin kaikai game da mu. Imam Sadiq alaihi salam ya ce ba wani musulmin da zai fito karara ya ce bai san Ahlul Baiti. Yace abin muna gane makiyan mu ne ta hanyar kin masoyan mu. Idan aka samu masoya Ahlul Baiti sai wasu suna kin su, to su ne wa'annan. Allura Imam Sadiq alaihi salam ya ce ba wani musulmin da zai buɗe baki ya ce bai san Ahlul Baiti, ba bai isa ba, ba zai faɗa ba. Amma in yana kin masoyan mu to ya tabbata shi makiyin mu ne. Wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, hannun wannan ikon sa na zati, la yadkhul qalba imri'in al-iman hatta yuhibbu. Imani ba zai shiga zuciyar mumini ba sai ya so su, wali qarabatu min, saboda kusancin da nake da su.
To shikenan. A wani hadisin ya ce man ahabbani wa ahabba hadaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm al-qiyamah. Wanda ya so ne ya so wa'annan yara, ya nuna Hassan da Hussein alaihi wasalam, ya nuna ya ce da babansu da mahaifiyarsu, to za mu zauna wuri ɗaya gobe kiyama. Wannan yana cikin Turmuzi, yana cikin Musnad Ahmad ibn Hanbal, yana cikin manyan littafai na Ahlus Sunna wal Jama'a. La yu'minu rajulun hatta yuhibba ahla baiti li hubbi, ba wanda zai ce yana da imani sai ya so iyalan gidana dalilin son da yake mani. An gani? Sai faqala Umar bin Al-Khattab sai ya ce wa ma alamatu hubba ahli baiti ya Rasulullahi, ya za a yi mutum a gane yana son iyalan gidanka? Qala, sai manzo Allah ya ce hubbu hadha, kaso wannan. Wa daraba bi yadihi ala Ali, sai ya dora hannunsa akan kafaɗa Ali, ce kaso wannan, kaso shi. To ka gani mala, inna sa'ida haqqa sa'ada. Wannan magana da nake yi tana cikin Nazamu Durar Simtai na Zurandi da Busharatul Mustafa na Muhammad ibn Ali Tabari. Sa'id haqqa sa'id man ahabba aliyan fi hayatihi wa ba'da mauti. Haƙiƙanin ɗan aljanna mai arziki gobe kiyama wanda ya so Ali lokacin rayuwarsa da bayan bayana. Wa anna shaqiyya kullu shaqi, dan wuta cikakke tababbe duniya da lahira, man abgaba aliyan fi hayati wa ba'da mauti, wanda yake Ali lokacin rayuwarsa da lokacin mutuwarsa. Sai kuma ya ce wanda ya so Hassan da Husaini, man ahabba al-Hasana wal Husaina, wanda ya so Hassan da Husaini faqad ahabbani, ni yake so, ni ya so. Wa man abghadahuma, wanda yake kiyayya da su faqad abghadani, ya ni. An gani? Shi ma yana cikin Sunan Ibn Majah da Musnad Ahmad ibn Hanbal da Mu'jamul Kabir na Tabarani da Al-Jami'u Sagir na Suyuti da Zakhair al-Uquba na Ahmad ibn Abdullah Tabari, dukkan su littafan sunna ne. Manzo Allah ya ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa uhibbu man wa ahab wa ahibba man yuhibbuhuma. Allah ina son wa'annan, Allah ka so su, ka so wanda ya so su. Man ahabbani falyuhibba hadain, wanda yake so na ya so wa'annan biyan. Sai ya faɗi Imam Hassan da Hussein alayhi salam. To shine Husainu minni wa ana min Husain, ni Husaini daga gare ne yake, ni kuma daga Husaini ke, wato da ni da Husaini abu guda ne. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah ka so wanda ke son Husaini. Husainu sidd min al-asbadi, jika ne daga cikin jikokina. Yana cikin Turmuzi da Ibn Majah da Fadail Ashab Rasulullah na Mustadrak Sahihai da Musnad Ahmad ibn Hanbal, duk yana nan ciki. Shi kau Fakhrul Razi dangane da abin da ya shafi soyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nan a tafsirin Kashaf na Zamakhshari kenan. Fakhrul Razi ga nasu ta'liqin na, amma mun tsallake shi. Zamakhshari a tafsirin sa na Kashaf ya ce man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah to yayi mutuwar shahada. An tashi shahidai shi ma da shi za a tashe shi. Ala ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran lah. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah zai mutu Allah ya gafarta masa zunubansa. Wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata ta'iban, wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah, Allah ya karɓi tubarsa. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata mu'minan mustakmilal imani, wanda ya mutu yana son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai zama ya mutu yana mumini mai cikakken imani. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin basharahu malakul maut bil janna thumma munkarun wa nakir. Wanda ya mutu yana son su, mala'ikan mutuwa zai masa albushara da aljanna, sannan kuma wani nakir da munkar za su yi masa bushara.
Ba maganan tsoratawa ba ne, maganar bushara ne. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin yuzaffu ila aljanna kama tuzaffu al-arusu ila baiti zawjiha. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, za a kai shi gidansa na aljanna kamar da ake kai amarya gidan mijinta. In za a kai amarya gidan miji, me ke faruwa? Shagali. To da shagali za a kai shi, da shagali za a kai shi gidansa, saboda tunda amaryar na can kawai, ka san nan wurin amarya ake kaiwa, mutum na can ko? To yanzu shi za a kai, amaryar na can. To kuma shagalin da ake ma'amari in za a kai su haka ake, za a mai shagali za a kai shi. Kuma shagalin kaga ba irin na mutane ba, na mala'iku za su yi shagalin mala'iku. To ka gani, wanda ya mutu alaman mata alahu bi ali Muhammadin futiha lahu min qabrihi babana ila aljanna. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan annabi, za a buɗa mai ƙofofi guda biyu zuwa aljanna. Duk abin da ake aljanna yana gani, kuma iskan aljanna na kawo masa da kamshin aljanna. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin ja'ala Allahu qabrahu mazara mala'ikatir rahma. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kabarin sa zai zama maziyartar mala'iku, za su riƙa sauka suna ziyara, suna tashi suna tafiya. To ka gani malam, wa zai ki wannan? Wanda bai samu ba. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin mata ala sunnati wal jama'a, nan haka ya rubuta. Wanda ya mutu yana son iyalan gidan manzo Allah zai mutu akan sunna annabi da jama'a annabi. Ala man mata ala bughd ali Muhammad ja'a yawmal qiyamati, wanda kuma ya mutu yana da kaikayi da iyalan gidan annabi zai zo an rubuta ala jabinihi ga goshinsa ayatun min rahmatillah, wanda yanke ƙauna da karhamar Allah, duk wanda ya gan shi ya sani, ya san makomarsa. Ala man mata ala bughd ali Muhammadin mata kafiran, ya kulla magana, wanda ya mutu na ƙeya da iyalan gidan annabi zai mutu kafiri. Ala man mata ala bughd ali Muhammadin lam yushammi ra'ihatal janna. Wanda ya mutu na ƙeya da iyalan gidan annabi zai ji kamshin aljanna ba. A to ya mutu kafiri, me hada shi da aljanna kuma? To wannan kenan. To sai maganan kuka. Shi me ma'anan kuka? Kuka rauni ne da gazawa ko tausayi ne? Tausayi ne da nuna jajantawa, kamar da muka ce abin nan adalci da zalunci. Kullum mutum ya tuna zalunci zai ji takaici, duk sanda ya tuna adalci zai ji da daɗi, ko ba lura ba? Yawwa, Allah ta'ala ya gaya mana cewa waqatala Qabila ko Habila. Me yasa ba a share wannan aya ba? Ya kamata a share wannan wurin. Yau shekara dubu nawa ana karantawa? Yau shekara dubu da wani abu da saukan Qur'ani ana karanta wannan wurin. To amma ita waƙi'a din da ta faru na kashe Qabila da ya kashe Habila, shekara dubu nawa kenan? Tun saukan Adamu alayhi salam. Su ne 'ya'yan Adamu na farko. Amma da Qabila ya kashe Habila da zalunci da adalci, wannan mai son gaskiya ne, wannan makiyin gaskiya ne, wannan ya kashe wannan. Allah ya ruwaito mana abin da aka shekara sama da 3000 ana karantawa har yanzu. Kaga ya kamata a mance da wannan. Kaga wasu na cewa wannan abu da ya daɗe, tun yaushe aka yi wannan, ya kamata a manta da wannan magana. Tun shekara da shekara nawa. Annabi Musa alayhi salam fa wajad fiha rajulaini yaqtatilana hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala al-aduwwi fa waqafahu Musa faqada alayhi. Wannan kissa Annabi Musa alayhi salam shi ma ana magana shekaru dubban shekaru ake magana. Musa ya shigo gari ya iske a cikin almajiransa mabiyansa da wani Baƙibɗi, mabiyan Fir'auna suna rigima wurin rabawa. Musa ya zunguri wannan ya faɗi ya mutu. Me yasa Allah ya hakaito mana wannan? Musa mai son adalci ne, yana son ya raba wannan rigima din, ya yi adalci ya raba wannan rigima din. Amma shi wancan da yake azalimi ne, sai zama na kwanansa ya ƙare nan wurin, shikenan sai ya faɗi ya mutu. To shi ma wannan gobe da ya sake dawowa sai iske kuma yana rigima da wani mutum, sai ce aka lalle kai innaka lagawiyun, kai ka cika rigima, kai ba, sai ya kware masa baya ya goyi bayan adalci. Gobe da ya sake dawowa kuma sai ya sami shi na rigima da wani, ya ce Musa taimaka mana, ya ce a'a jiya na taimake ka ga abin da ya faru, yau kuma ka ja wani rigima, kai marigimci ne. Ka ga magana ce ta gaskiya. Jiya ya taimaki gaskiya bayyananna, yau kuma ya taimaki gaskiya bayyananna. Ko shine ma'anan abin da ake magana dangane da Imam Hussein alayhi salam. Ana magana ne akan adalci da zalunci. Zalunci bai tsufa, adalci bai tsufa. Adalci na tsufa?
A ce an daina yayin adalci, to zalunci na tsufa. Yanzu akwai wanda aka zalunci kakansa, aka ƙwace musu gona, aka kore su daga garinsu yau shekara 150 ko 200, yana nan yana ba da labari. Akwai wanda aka ƙwace sarauta gidansu aka ba wasu yau shekara 250, har yau yana ba da labari, mu jikokin suwana ne, ai kaza akai, kaza akai, ko ba haka ba ne? Yauwa, akwai wanda aka yi mazalunci na siyasa, kamar lokacin jamhuriya ta farko, akwai wanda aka zalunta, aka kona masu gidaje, aka fitar da su, aka yi kaza, aka yi kaza, har yanzu jikokinsu da tabakunan suna ba da labarin abin da aka yi musu. Saboda haka magana ce ta adalci da zalunci. Me sanya? Saboda ka san wa kake bi, azzalimi kake bi ko kuwa adali, hanya adalai kake ko hanya azzalimai. Nan kuma shi wani point ne shi ma na biyu. Yawa, banda an bayyana zalunci da adalci, to kuma kai wa kake bi, azzalimai ko adalai? Ka sani wanda duk kake kwaikwayo ko kake biyayya gare shi, to makoma ku ɗaya da shi fa, za ku yi makoma iri ɗaya ne. Man ahabba qauman hushira ma'ahum, haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake son mutane tare da shi za a tada su. Man ahabba qauman hushira ma'ahum, wanda ke son mutane to tare za a tashe su. Kaga dole ka san wa kake so wanda za a tashe ku tare. Shine kuka ba gazawa ba ne. Allah ta'ala yayi bayani akan masu yin kuka saboda tausayi ko saboda tsoron Allah ko saboda wani dalili, mutanen kirki ne. Masu ƙiƙasassan zuciya su ne ba sa kuka. Allah ta'ala ce la tajidanna ashadda nasu adawatan lil ladina amanu yahud, har zuwa inda Allah ta'ala ke cewa wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunan tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Zaka samu mun da suka fi tsananin gaba da kiyayya ga mu'minai su ne Yahudawa, amma zaka samu mafi kusanci da mu'minai su ne wanda suka ce su nasara ne, saboda cikin su akwai fasto fasto, akwai fada fada. Annafihim minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun, ba sa girman kai. Shine in sun ji gaskiya sai ka ga hawaye na zuba daga fuskar su. Wato alama ce ta kirki, alama ce ta mutumin kirki ya zubar da hawaye. Zubar da hawaye alamar kirki ce, ba mummunan alama ba ce, ko ba lura ba. Wayansu sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa ya Rasulullahi, muna zuwa wurin jihadin nan, sai dai ba mu da abun hawa. Manzon Allah ce to ni kun bani da wanda zan dora ku akai, ba da abin da zan ba ku ko abin nan. Yace abin nan wala alladhina idza ma ataku litahmil qulta la ajid ma ahmilu alayhi walau a'yunum tafidu min ad-dam. Suka juya suna hawaye, suna zubar da hawaye, ba su da abin da za su hau a tafi tafiya mai nisa. Manzo Allah bai da abin da zai ba su hau su tafi mai tafiya mai nisa, kawai sai su koma gefe guda suna ta kuka. Sai Allah ya yabe su, ya jinjina musu, alama imani, alama ce ta imani. Zubar da hawaye alama ce ta imani. Bushewar idanu alama ce ta bushewar zuciya. Allah ta'ala ya yabi annabawa, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin wa min dhurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min dhurriyyati Ibrahim wa isra'ila wa mimman hadayna wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Allah ta'ala ya faɗi wa'annan annabawa da zuriyan Adamu alaihi salam da zuriyan Annabi Nuhu da zuriyan Ibrahim da zuriyan Annabi Yaqub alaihi salam, wanda Allah ya shiryar da su, ya zaɓe su, ya shiryar da su. Yace in an karanta musu ayoyin Allah sukan kwafa goshin su ƙasa suna kuka. Wayannan gazazzu ne ko kuwa? Da bataki ne. Ƙololuwan kirki ne, ƙololuwa ce ta kirki. Yaqub alaihi salam ya ce ya asafa ala Yusuf, takaici na ga rabuwa da Yusuf. Yayi kuka, yayi kuka har idanunsa suka zama kaman tsawariya. Wa yadhu aynahu min al-huzni fa huwa kazim. Qalu tallahi tabta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna hardan aw takuna min al-halikin. Qala inma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu ma la ta'lamu. Shi ma kukan da yayi har idanunsa suka tafi da kuma damuwar da cikin zuciyarsa, har ƴaƴansa da jikoki suna cewa bannan ka cika kuka, cika kuka, ka cika yin kuka har sai ka zama sai rashin lafiya ta kama ka ko ma ka mutu kana ta kuka, kana ta kuka. Yace kuka na wurin Allah nake kaiwa, shi ya san me na san abin da ku ba ku sani ba. To wayannan mutanen, wannan annabawan da salihan bayan su, Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina hadahumullah wa bihudahum muqtadi.
Allah ya ce manzon Allah, wa'annan su ne muka shiryar, kai koyi da shiryarsu. Manzon Allah, kai koyi da shiryar wa'annan bayan Allah wanda muka. Saboda haka manzon Allah aka gan shi yana rusa kuka cewa Imam Husaini zai shahada kamun Imam Husaini ya shahada. Mu kuma mabiya, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Idan manzon Allah an ya kwaikwayo an can yayi kuka, me kamata mu kwaikwaye shi mu mai kuka? Haka abin da muke yi, muna yi ne bisa hujja, muna yi bisa hujja ne. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu. Yawwa, to wannan kenan. Dake lokaci ya na ga ya dan ja ko. A cikin suratul Isra ko Allah ta'ala ce innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. In an karanta musu aya za ka ga sun faɗi akan goshinsu da haɓoɓinsu suna zubar da hawaye. Allah ya zargi wanda ba su kuka. Afa min hadha alhadith ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkun. Duk abin nan da ake gaya muku, alqur'anin da yake sauka, sai kai ku riƙa kyarkyatar dariya. Tadhakuna wa la tabkun, ba kwa kuka, me yasa kuke dariya ba kwa kuka? Wani wuri ya ce falyadhaku qalilan wa liyabku kathira, su kyalkyaci dariyan kaɗan, za su yi kuka mai yawa lahira. Haka ashe kaga rashin yin kuka ba kyakkyawan alama ba ne, ba kyakkyawan alama ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a cikin ma'anan hadisi, Allahumma rzuqni aynaini haffalatayn, Allah ka arzuta ni idanu guda biyu masu zuba da hawaye, tashfiyan alqalb, wanda za su sa zuciya ta natsu, in na zubar da hawaye sai hankali ya kwanta. Tazrafu dumu'a min khashyatika, tana zubar da hawaye saboda tsoronka, qabla an yakuna dam'u daman wal adraf jamra, kamun aje inda ake kukan jini haƙora kuma su zama garwashi. Lahira kenan. Wato kukan duniya na buce wutar lahira. Kamun aje inda za a yi kukan jini kuma haƙora su zama kaman garwashi. To Allah ta'ala ka arzuta ni da idanu masu zuba hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana mutum bakwai wayanda suke Allah zai musu inuwa gobe kiyama. Daga ciki ya ce rajulun zakara Allah fa fada aina, hadda wanda ya tuna Allah ko ya ambaci Allah idanunsa suka zuba da hawaye. Akwai kuma wanda aka ce masu baka'una, wa ammal baka'una min khifati, Allah ya ce Annabi Musa, masu kuka saboda tsoro na, fa ulaika lahum rafiqul a'la, wannan su ne masu matsayi babba, la yusharakuna, ba a wato ainihin tarayya da su a ciki. Daga ciki hadda ainun ba ta taharisu fi sabilillah, daga cikin idanu waɗanda Allah ta'ala ke marhama, hadda idanun da suka kwana suna harisanci fi sabilillah, taharusu inji manzon Allah, suna gadin addini, suna tsaron addini. To su ma Allah ta'ala yana yanta waɗannan idanun, kuma ba zai shigar da ba zai nuna musu abin da zai bakanta musu ba. To shikenan, ina ganin mu samu wurin kwana, mu saurari goban Allah ya kai mu, idan da lokaci sai mu ƙara ko hadisi ɗaya ko biyu, in ya so sai mu shiga sulbul mawdu, sai mu shiga karatu gadan-gadan insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
فرجهم.
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. Allah ta'ala ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ka yanta mu a cikin bayinka da kake yantawa, ka sauka mana alkhairanka, ka kiyaye mu da kiyaye ka zauna da mu lafiya, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu da addininmu, ka tsare mana wato ainihin garuruwanmu da ƙauyukanmu da saƙo da lungunmu da masallatanmu da titunanmu da kasuwanninmu. Allah ta'ala makin sarki ka sanya albarka a cikin iyalanmu, ka jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ta'ala maraukin sarki ka kai inaya ka da kulawa ka zuwa ga jagoranmu.
Allah ta'ala ka inganta lafiyar malam da ta iyalansa, ka sa mafita a wannan yanayi da aka samu kai mai wahala. Yan uwanmu da ke tsare, Allah ka kubutar da su. Wanda ba mu san inda suke ba, Allah ka bayyanar mana da su. Wanda muka tabbatar da shahadar su, Allah ka ɗaukaka matsayin su, ka kimsa haƙuri a cikin zukatan iyalansu, kuma ka kore masu yadda za su yi. Allah muke sarki, muna roƙonka kai mana maganin halin da muka tsinci kanmu a ciki ko aka saka mu a ciki. Azzalumai da suke kashe-kashe, suna wato ainihin farmakan mutane a ƙauyuka, karkara da birane, da kidnapping da sauran irin waɗannan matsaloli munana suke tada hankalin mutane. Allah ka san wa ya sa su, wa ya kawo su, wa suke ma aiki. Allah ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa kuma da gaugawa. Allah ka daƙile su. Waɗanda aka kora daga gidajensu, ka maida su gidajensu cikin izza da ɗaukaka, ka mayar musu abin da suka rasa. Mu da abin bai same mu ba, Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ka inganta rayuwarmu, ka inganta kasuwancinmu, ka sa albarka a cikin daminanmu, ka inganta kasuwancinmu da sana'o'inmu. Ma'aikata kuma Allah ƙara girman kujera ya ƙwato haƙƙi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم، نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.